Iran ta yi barazanar kai hare-haren ramuwar gayya kan mahimman cibiyoyin makamashi a Isra'ila da wasu ƙasashen yankin tekun Fasha. Rasha ta yi lugudan makamai masu linzami da ke cin dogon zango a birnin Kiev na Ukraine. FIFA ta yi amai ta lashe kan shirinta na sayar da hannun jarin hukumar. Iran ta yi barazanar kai har-haren ramuwar gayya kan mahimman cibiyoyin makamashi a Isra'ila da wasu ƙasashen yankin tekun Fasha, bayan rahotannin kafafen yada labaran Amurka da suka ce Washington na nazari kan kai sabbin har-hare kan wasu mahimman wurare a cikin Iran. Kamfanonin dallancin labarai na Iran Tasnim da Fars sun rawaito cewa hukumomin Iran sun jaddada cewa a shirye suke wajen maida martani kan cibiyoyin makamashin Saudiya da Qatar da Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, waɗanda makamai masu linzamin Iran da ke iya wato ke iya kaiwa ga cibiyoyin ƙasashen kai tsaye. Martanin Tehran ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a taron majalisar ministocinsa a Camp David cewa yana duba yiwuwar kai wa Iran sabbin har-hare. To sai dai shugaban bai bayyana lokacin da zai kai harin ko kuma wani ƙarin bayani game da shirin ba. Akalla mutane tara ne suka mutu yayin da wasu 23 suka jikkata, ciki har da yara huɗu, bayan da Rasha ta kai hari da makamai masu linzami da ke cin dogon zango kan babban birnin Ukraine Kiev, kamar yadda hukumar bada agajin gaggawa ta Ukraine ɗin ta bayyana. Hukumar ta ce makaman sun fada kan gidaje da dama, ciki har da wani ginin bene mai hawa biyar, yayin da motoci da dama suka kama da wuta. Magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya ce wasu mutane sun makale a cikin baraguzan gine-ginen da Rasha ta lalata. Kamfanin dallancin labarai na Reuters ya rawaito cewa mazauna birnin Kiev sun sanar da cewa sun ji ƙarar fashewar bama-bamai sama da sau 12. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke ta faɗi tashin neman tallafin ƙasashen yamma. Kuwa makon da ya gabata shugaba Volodymyr Zelensky ya gana da shugaban Amurka Donald Trump da kuma sabon firaministan Birtaniya Andy Burnham domin neman ƙarin tallafi wajen ƙarfafa kariyar sararin samaniyar ƙasarsa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta ce dakarun Africa Corps na Rasha waɗanda ke taimakawa gwamnatin Mali wajen yaƙi da ta'addanci sun kashe fararen hula takwas, ciki har da yara uku, a hare-haren da suka ƙaddamar ta sararin samaniya a watan Yuni. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce babu wata shaida da ke nuna cewa mayaƙan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi ne aka kaiwa farmakin. To sai dai sojojin hayan Rasha sun ɗauki alhakin harin a wani sako da suka wallafa a shafinsu na Facebook. Suna mai cewa wurin da aka kai harin ya kasance matattarar 'yan ta'adda. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Firaministan Indiya Narendra Modi ya ce ya yafe wa matasan da suka yi masa zagen ɗibar albarka a lokacin da suka gudanar da zanga-zangar ƙin wasu daga cikin manufofin gwamnatin ƙasar, musamman kan harkokin ilimi. Zanga-zangar wadda ƙungiyar matasa masu zaman kashe wando suka kafa ta kyankyasai mai suna Cockroach Janata Party ita ce ta jagoranci boron a babban birnin wato New Delhi kenan da sauran biranen ƙasar. Zanga-zangar dai ta fara ne sakamakon zargin satar takardun jarrabawa, amma daga bisani ta rikide zuwa nuna rashin jin daɗi kan matsalar rashin aikin yi da kuma yadda gwamnati ke tafiyar da al'amuran ƙasa. A cikin wani saƙon bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Instagram, Narendra Modi ya ce ya zaɓi yafiya maimakon ɗaukar matakin hukunta matasan da suka sussurfa masa ashar a lokacin zanga-zangar. Ya ƙara da cewa kuskuren da matasa ke aikatawa ya kamata a gyara shi ta hanyar ba su shawara maimakon gurfanar da su a gaban kuliya. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino ya janye ƙudurinsa na sayar da hannun jarin hukumar sakamakon turjiya da shirin ya fuskanta daga sassa daban-daban na duniya. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Infantino ya ce ya ɗauki matakin ne bayan sauraron ra'ayoyi daga wasu masu ruwa da tsaki, inda ya bayyana cewa shirin ya haifar da rarrabuwar kawuna wacce bata dace da manufar sayar da hannun jarin ba. Shirin ya tanadi kafa wani kamfani mai suna FIFA Forward Enterprise ƙarƙashin jagorancin kamfanonin surukan shugaban Amurka, ciki har da sayar da haƙƙin yaɗa shirye-shirye da tallafi da tikiti da kuma karɓar bakuncin baƙi.
Tun da fari dai hukumar ƙwallon kafa ta Turai UEFA ta bayyana cewa mambobinta sun amince baki ɗaya da ƙauracewa dukkan gasa na hukumar FIFA, ciki har da gasar cin kofin duniya, matuƙar ba a janye shirin ba. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron sharhunan bayan labarai. Musa Tijjani Ahmad ne ke cewa ai sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Madalla. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sauƙi gwamnonin jihohin ƙasar da zama silar karuwar ƙangin talauci a tsakanin al'umma, duk kuwa da karuwar kuɗin shiga da ƙasar ke samu. Muna tafi da fannin tattaunawa da matasan 'yan siyasar Najeriya a daidai lokacin da babban zaɓen ƙasar na 2027 ke gabatowa. Masana sun ce haɓakar sana'ar safarar tururuwa daga Afirka zuwa Turai na zama barazana ga muhalli, har ma da wutar lantarki da intanet. Sai ku biyo mu don jin ƙarin bayani. Za ku ji manufofin da Majalisar Shawara ta Jamhuriyar Nijar ta miƙa wa gwamnatin mulkin soji don bunƙasa rayuwar al'ummar ƙasa. Matasan 'yan wasan ƙwallon ƙafa mata a Najeriya sun duƙufa wajen ɗaukar atisaye don neman dacewa tamkar sauran taurarin da ke tashi a sassan duniya. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ke ɗauke da shi, tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Sai ku gyara zama don jin gundarinsa. Za mu yaye labulan shirin da tarayyar Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya soki manufofin gwamnonin jihohin ƙasar ta fuskar raya ƙasa da ma ci gaban al'umma, inda ya ce duk da ƙaruwar kuɗin shiga da ƙasar ke ci gaba da tattarawa, amma har yanzu ƙangin talauci na ƙara samun wurin zama a tsakanin al'ummar Najeriya. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Shugaban da ke ganawa da wasu sarakunan ƙabilar ta Yarbawa dai bai ɓoye ɓacin ransa ba bisa yadda mafi yawan gwamnoni suka koma zuwa ginin gada ta zamani a maimakon yaƙi da talauci da taimakawa 'yan ƙasar da ke cikin halin babu.
You have governed before.
Kai kayan mulki a baya a matsayinka na gwamna, kana buƙatar taimaka mana magana da wasu cikin gwamnonin nan. A yau tattalin arziki na tafiya daidai, kuma kuɗin da nake tura a jihohi ya kai kusan ninki 4 zuwa 5 na abin da muka gani a lokacin muna gwamnoni. Yanzu ba mai rance na kuɗi wajen biyan albashi ko kuma 'yan fansho. Ya kamata su ƙara azama maimakon ginin gadoji na zamani inda ma ba motocin. Kamata yi su karkatar da kuɗaɗen zuwa ginin hanyoyin ƙauye ta yadda za su inganta rayuwar al'umma da ma bai jami'an tsaron damar kaiwa inda ake da matsala ta tsaro. Ƙalubalen na da girman gaske kuma aikin ba ƙarami ne ba.
It's not an easy job.
Can cikin lissafi na kuɗaɗe ko shiga da a birnin na kai tsakanin naira miliyan 15,000 zuwa miliyan 30,000, adadin da ke iya ginin azuzuwan makarantu kusan 3,000 ko kuma shaka tafi 330 ayyukan da ke a jihohin. Ko cikin batu na yaƙi da talauci ma dai, sabuwar gada na iya samar da jarin ƙalla naira 500,000 ga masu gidaje miliyan 1 har guda shida. To sai dai kuma gwamnoni 31 cikin 36 da ke a tarayyar Najeriya da yana ƙarshen ikon jam'iyyar APC ta Tinubu. Sanata Abu Ibrahim da na zama jigon jam'iyyar da kuma ya ce abin da ke faruwa cikin jihohin yanzu ya wuce da sani na shugaba Bola Tinubu.
Yadda president yake cikin constitution, tsarin mulki, har gwamnati cikin tsarin mulki, yadda yake da National Assembly, su suna da majalisu na jihohi wanda za su kai budget nasu su ba su approve. So president ba yadda zai iyaka dai influence nasu. Kila a ce party ta hada da gwamnonin jam'iyya a zanna a magana a samu inda ya kamata a yi.
Kuma ta ina ake shirin abi da nufin saɓulewan dan da ke aka. Sannan hankali dai so na zuciyar gwamnonin na iya shafa farin jinin jam'iyyar a tsakanin miliyoyin ƙasar da ke zaman jiran tasirin manufofi na tattalin arziki na gwamnatin. To sai kuma da kamar wuya gwamnonin su ɗauki shawarar ta Tinubu a cikin tsarin da ya kalli shugaban hawa sahun gaba ayyukan da ke kama da ƙoƙarin cika aljihu. A faɗar Faruk Bibi Faruk da ke sharhi cikin batu na mulki da siyasa.
Shugaban ƙasa Tinubu ai ba shi da bakin magana idan gwamnoni suna yin gadoji. Su nasu ma da sauƙi, watakila sai da suka sa gadojin a budget sannan aka zo ake kashe kuɗin gadojin a nan. Shi da ya kwashi triliyan 18 ce kawai abu teku da titi, ya kwashi wasu ya ce a tafi daga Badagry a nemi Sokoto da titi ba tare da an sa su a cikin tsarin kasafin kuɗi ba, ba tare da an kai majalisa ba, ba tare da an kawo 'yan kwangilan da suke da sha'awa sun ba da ƙididdigar kuɗaɗensu ba. Shi ya yanke kuɗi da shi da ɗan kwangilansa. Duk abin da za ka iya faɗa na kashe mu raba, alamunsu sun nuna a wannan. To yanzu dan zaɓe ya zo zai iya ɗaga baki ya ce su gwamnoni me yasa suke nasu.
Abuja da yana tsakanin alamun tasirin za da tallafin da ƙara haraji a rayuwar ta ƙasar da kila fuskantar fushi na zuciya mai tsuma a zabukan da ke tafi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a fanninmu na hira da matasa 'yan siyasar Najeriya da ke neman takara a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, DW ta nemi jin ko mata na samun gurbi a wannan fage yadda ya kamata da ma matsalolin da suke fuskanta a yayin neman takara. Ga bakuwar mu ta wannan mako.
Sunana Zainab Buba Galadima, ni a jihar Yobe ce, amma ina zama Abuja.
To kin yi niyyar yin takara, me ya faru, me ya taso kika dakatar da takarar nan?
Na fari na auna abubuwa da yawa, tunda wasu ne suka zo suka same ni suka ce in fito takara, suna son su goya mun baya. Na ce to ba damuwa. Da fari na dan gaskiya takara bai ban sha'awa, kamar yadda kullum nake faɗa, bai bani sha'awa a yanzu, saboda mentally sai ka zama ready. To ni mentally ina ga ban shirya ba a wannan karan na yi takara. A Abuja in kana so ka yi takara, maganan gaskiya, saboda yawan Inyamurai da suke jefa ƙuri'a, za ka fi tasiri idan kana tare da Peter Obi. Shine gaskiyan magana, iyakan gaskiyan take. Na duba na gani, na ce to shi wannan ya bar party, yanzu idan zan yi takara a ADC na House of Reps, kuɗin da zan tara, idan da kamar ina buƙatar miliyan 100, yanzu sai na nemi miliyan 500 zuwa sama.
Kin maganan batun tasirin da kuɗi suke a siyasar Najeriya. Wani ƙalubale kika fuskanta a takarar da kika yi da ma wannan da kika yi tunanin yi game da irin yadda ake amfani da kuɗi a siyasa?
Gaskiya akwai ƙalubale. Wancan karan ma gaskiya kuɗi ne. Saboda Inyamuri ne ya ci primaries ɗin. Amma wallahi irin kuɗin da ya kashe as of 2015, ya kashe fiye da miliyan 400. Don sai da ya duka manya-manyan party ya saya musu motoci, suka wawwanke shi, suka karɓi kuɗin shi da bashi da nashi da na muta duka sai da suka yi. Daga ƙarshe ma yanzu ina maka maganan cewa ya mutu dan bakin ciki.
Amma ke kuma fa, ya kika fuskanci wannan?
Ni gaskiya dama a tunanina, a nawa mindset ɗin a rayuwata, saboda me yasa idan ni ina son in ba da gudumawa ga al'umma, me yasa sai na saya? Zan yi serving mutane ne, me yasa sai na saya? So me yasa zan kashe irin wannan kuɗin? Dole ka kashe kuɗi dama, irin su logistics, dan abubuwan su poster da su abubuwa, amma wasu su ce sai ka ba da kuɗi kafin su zaɓe ka. To ni gaskiya bana cikin wannan layin.
Kuɗaɗen da kika kashe a harkar siyasa, ta ina kika same su?
Wallahi mutane suke tara mu. Ko da na ci kansila, mutane ne suka tara mun kuɗi. Maƙudan kuɗi, kuɗi sosai. Kuma ko da na ci kansila sai da na kashe kuɗi sosai, don ina ga babu kansilan da ya kashe irin kuɗi na.
Duk da waɗannan ƙalubale da kike fuskanta, menene ke baki ƙwarin gwiwa ke ci gaba da jajircewa a fagen siyasa a Najeriya?
To, ka san talakan Najeriya ba a iya mishi. Za ka je kana faɗa a kansu, su kuma wani abu ne kawai a gabansu, su ma suna ma tunanin wai har kai kana da murya, ta yaya ma za ka zo ka yi magana? Mutumin da bai san ciwon kanshi ba, ta yaya za ka yi ka mishi faɗa? Amma abin da ke ƙara bani ƙarfin gwiwa, ina da 'ya'ya, kuma ni ma rayuwar nan da ni ake. Saboda haka idan ko dan kaina, ko dan 'ya'yana, ko dan immediate surrounding ina, dole ne na ga yadda zan yi in ba da gudumawa, don idan suka zauna lafiya, na zauna lafiya.
Matashiyar 'yan siyasa a Najeriya kenan, Zainab Buba Galadima, a tattaunawa ta da wakilinmu na Abuja, Uwais Abubakar Idris. Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda Majalisar Shawara ta ƙasar ta kammala taron muhawara na tsawon makonni 2 domin lalubo hanyoyin aiwatar da muhimman sauye-sauye a cikin harkokin mulkin gwamnatin soji waɗanda za su kyautata rayuwar al'umma. Ga tsarabar da wakilin Salisu Bukar ya aiko mana daga birnin Yamai.
A tsawon waɗannan makonni 2 dai da 'yan majalisar mashawartan suka yi suna aiki, sun yi nazarin ayoyin dokoki da gwamnati ta gabatar musu, sannan suka saurari ministoci a fannoni da dama, kama daga batun ilimin ƙananan makarantu, sakandare da ma ilimi mai zurfi, fannin noma da kiwo, kasuwanci da ma inganta ayyukan hannu. Farfesa Dukku Abdulrahman masanin kimiyyar siyasa ne da harkokin tsaro kuma mamba a majalisar mashawarta ta ƙasar ta Nijar.
An ba da shawarwaru kala-kala, musamman wanda an ka gani a ce ya kamata yanzu a gyara, kuma wajen kiwo da noma su ma nan a wannan ɓangaren an kawo gyare-gyare, sauye-sauye masu ƙarfi, inda ake ganin duka abubuwa wannan an ka bi su sau da ƙafa za a sauya rayuwar 'yan Nijar kuma a kawo ci gaba a cikin harkokin 'yan Nijar na yau da kullum. Abin da ya kamata kawai 'yan Nijar su gane kuma su san da shi shine cewa duka taruwar da ake a nan, guri shine sauye-sauye wanda ya kamata a samu a kawo, wanda ba a samu an kai a shekarun baya ba, saboda a gyara rayuwa, tunda rayuwar da ake son a gyara ta al'umma ce ake son a gyara, ba ta gwamnati ba, ba ta kuma 'yan majalisa ba, a'a.
Daga cikin muhimman batutuwan da aka tattauna Akwai na cin zarafin mata da ƙananan yara da ake yi musamman ma a wannan lokaci inda aƙida ta fyaɗe ga yara ƙanana ya zama ruwan dare gama duniya, wanda ake ganin dalilan su ne na rashin doka mai tsanani da ka iya bugun masu wannan mugunyar aƙida ta ɓata makomar yara ƙanana. Madan Naomi Binta Stasli 'yar fafutukar kare hakkin jama'a ce kuma mamba a majalisar mashawarta ta ƙasar ta Nijar.
Akwai viol da yawa aka yi bisa kan mata, bisa kan yara kanana wanda suka yi kamar dai shekara 10, shekara 12, shekara 14, kamar dai yara kanana dai.
Duk ana musu fyaɗe.
Ana musu fade. Kuma muka ce ya kamata a diddiba a gani yadda za a yi recommendation ta kirki ga gouvernement don a samu a dokin dokan mai karhi bisa bonga abubuwan da mata suna fuska cikin rayuwarsu.
Babban abin da a yanzu aka sawa gaba ɗaya a ƙasar ta Nijar shine na neman haɗin kan 'yan ƙasa baki ɗaya na ciki da wajen ƙasar ta Nijar ta yadda kowa zai ba da tashi gudunmawa a fannin kyautata zamantakewa da samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Reverend Sabo Bacili na ɗaya daga cikin wakilan Kiristoci na ƙasar ta Nijar a zauren majalisar mashawartan, wanda ya ce yana da kyau a taya tsaye tsayin daka don ƙarfafa zamantakewa.
Zama lahiya ko zama tare abu ne abu kaɗan shi na iya gurɓatar da shi, sai mun yi taka tsantsan da malaman addini Musulunci da malaman Kirista, kowa a bashi nashi inci, kowa a san mazauninsa, kowa na Nijar ne. Kenan kada mu bari wasu su zo su gurɓata da zaman mu na tare, don saboda masu son su kutso su halakar da ƙasashenmu suna iya hituwa ta wajen siyasa, suna iya hituwa ta wajen addini. Kenan sai mun yi kanmu jawabi, sai mun yi kanmu mu da kanmu wa'azi, mu san da Allah guda ne.
'Yan majalisar mashawartan dai sun gabatar da shawarwari masu tarin yawa ga gwamnati a fannoni da dama, kama daga haɓaka harkokin kasuwanci, ƙarfafa matakan magance matsalolin bara, duba hanyoyin samar da wutar lantarki musamman ma a fannin hasken rana, kyautata harkokin noma da kiwo tare da samar da abincin dabbobi mai yawa da inganci, ɗage dokar hana fitar da dabbobi da batun duba hanyoyin kafa masana'antu daban-daban a cikin jihohi, sannan da ƙarfafa ma'aikatar kula da farashin kayayyaki da kuma duba fannin ilimi da tarbiyya a ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar da ke nahiyar Afirka za mu dawo nan Turai, inda Jamus ta cika shekaru 25 cur da amincewa masu neman jinsi ɗaya ko masu rayuwa tare ba tare da koda sun yi aure ba zama ƙarƙashin dokar abokan rayuwa. Dokar ta fara aiki ne a farkon watan Agustan shekarar 2001, inda hukumomin ƙasar suka fara rajistar masoya da masu auren jinsi a hukumance, da nufin ba su damar ci gaba da samun 'yanci da kariya, tamkar yadda kowane iyali ke cin moriya. Abdullahi Mamman Amadu ya duba mana wannan batu.
Dokar da ta kasance babbar kafa kuma a bar alfahari ga 'yan fafutuka da masu neman jinsi ta fara aiki ne a ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2001, wato dai shekaru 25 kenan a yau da suka gabata. Manufar dokar ta abokan rayuwa ita ce rijistar ɗaukacin masu ƙaunar juna ko masu auren jinsi a daftari guda, da zama ba su kariya irin ta iyali, kama daga batun fansho na abinci da tallafin iyali da haƙƙin zama a ƙasa guda har da haraji da magado. Alexander Vogt, kusa a kwamitin koli na zartarwa na ƙungiyar Kira Vielfalt a nan Jamus, ya shaida wa DW cewa dokar ta kasance wani ɗan ba ga gwagwarmayar masu neman jinsin, ta kuma zama muhimmin mataki wajen amincewa da masu shauƙin juna a jinsi ɗaya, hakan da masu zama tare ba tare da sun yi aure ba a tarayyar Jamus. Hasali ma dokar ce ta shimfiɗa wani godabe da ya kai ga buɗe kafa ta bawa masu neman jinsi damar yin auratayya irin ta gama gari a shekarar 2017. Kafin zartar da dokar a nan Jamus, an shafe tsawon lokaci ana muhawara mai zafi. Jam'iyyun masu ra'ayin 'yan mazan jiya na CSU da CDU sun bayyana dokar a matsayin wani bambarkwai ga dokokin iyali. Sun daɗe suna hana dokar wucewa a majalisun dokoki na Bundestag da Bundesrat tun a lokacin da suke kan karagar mulki a shekarar 2005. Bodo Mandel da Karl Krell su ne suka kasance ma'auratan jinsi ɗaya na farko da suka kafa tarihi na yin aure bayan assasa dokar. Manda ya shaida wa DW cewa dokar rijistar abokan rayuwa ta 2001 ta kasance mai cike da tarihi sannan kuma tamkar wani aure ne na biyu, duk da yake cewar dokar bata tanadi wasu haƙoƙi da dama ba. Wasu alƙaluma da mahukunta suka fitar a nan Jamus sun yi nuni da cewa a shekarar 2025 masoyan juna 108,000 ne suka yi amfani da dokar inda suka ɗaura auren jinsi a tarayyar Jamus. A yayin da wasu masu zama tare ba tare da aure ba, wato abokan rayuwa, Fiye da 24,000 ke rayuwarsu a ƙarƙashin dokar ta farko da ke cika shekaru 25 a yau, duk da yake suna da damar rikidewa don yin auren jinsin. Tamkar sauran waɗanda suka yi auren a ƙarƙashin.